A da ɗumi-ɗumi ne muke kawo muku yadda take kasancewa. Yanzu muka samu wannan labarin, muka ga bai kamata mu yi wata wata ba, dole ne mu kawo muku shi ku sani da ɗumi-ɗumi ne, inda wato gwamnatin Mali wato ta haramta ayyukan harkar zinari a cikin gida da na waje. Ƙara ƙaƙa lallai wannan wato Assimi Goita ya shi ma ya shirya wa wa'annan duk makirce-makircen Turawan Yamma. Lallai akwai makirci na Turawan Yamma da yawanci su suke sa irin wa'annan abubuwan saboda su haddasa yaƙi a cikin gari. Shi yasa to wato Assimi Goita ya ga to gaba ɗaya ma bari a hana ma haƙar zinarin, sai kuma a zo a yi garan bawul, a zauna a dinga yi wa ƙasa aiki domin dai a hana duk irin wa'annan ɓata gari ɗin da suke. To yanzu dai an hana ma haƙar zinari in dai a cikin Mali ne. A lallai ko da yake dai ba a bayyana dalilin ɗaukar matakin da kuma sanarwar ofishin ministan ma'adanai ta ƙara da cewa wato halin zai fara ne daga aiki daga 15 ga watan Yuni zuwa 30 ga watan Satumban nan. Lallai ayyukan haƙan zinari na ɗaya daga cikin hanyoyi mafi samar da maƙudan kuɗaɗe ga mutanen ƙasar Mali, har ma a wajen wasu ƙasashe Afirka da ke zuwa cirani a irin wannan wurare. Sai dai bincike na hasashen cewa fanni na taimakawa ƙungiyoyin ta'addanci wajen ɗaukar wato ɗawainiyar wato ta'asar da ake fama da ita a yankin Sahel. Shi yasa muke gaya muku, Turawan Yamman nan sun san abin da suke yi, su ne suke haddasa irin waɗannan abubuwan, suna turo wato 'yan ta'adda domin dai irin waɗannan abubuwan su ci gaba, su zo su dinga ɗebewa mutane wato ma'adanai na ƙasa. To gaba ɗaya wato Assimi Goita ya ce daga 15 ga wata, kaga yau saura kwana 5 kenan, gaba ɗaya ma za a daina haƙon zinari saboda so ake a mata garan bawul kamar wato yadda Tchiani ya yi. To su ma yanzu haka suke so su. To Allah ya taimaka, Allah ya sa dai Afirkan ta tashi, ƙasashen Afirkan Allah ya sa su tashi kamar yadda muke so. Allah ka ci gaba da zama da mu lafiya. Allah ya sa mu dace, amin summa amin.